Ka shigo a cikin wani yanayin da baka saba shigowa ba.
Ina fa lafiya Umma. Kamar yadda dai da na saba dai, kullum na tashi sai na tafi birni wajen neman aikin nan. In je in dawo, in je in dawo. Ni wallahi Umma abin nan ya ishe ni. Kullum ni kenan wannan wahalar neman aiki. Na gaji da ganin wannan halin da muke ciki Umma.
Ka yi haƙuri Jamilu. Na san Allah da ya mu bai manta da mu ba. Insha Allah akwai wani tanadi da yake mana wanda nan gaba mu ma za mu ji daɗi.
Umma abin ne da zafi wallahi. Abin yana mugun ci min tuwo a ƙwarya. Yanzu ki duba fa gaba ɗaya abokanai da muka yi karatu da su ɗin nan. Kowa ya samu aiki a cikinsu. Kowa yanzu ya san me ya riƙe, ya san ina ya nufa. Amma ni daga in koma wannan daba in zauna, koma wancan daba in zauna, kullum ni kenan bin inuwan bishiya.
Ai Allah da ya mu bai manta da mu ba. Ka san kowane bawa akwai ƙaddaran da Allah ya yi. Kakka damu da duba na sama da kai, ka fara duba na ƙasa da kai kafin nan. Kama gode wa Allah tunda Allah ya sa kai ma ka yi karatun nan. Nan gaba za mu ji daɗin nan insha Allah.
Allah ya tabbatar da haka.
Amin.
Ina Shamsiya?
Wallahi ka ga na aike ta makota wajen Jummai ta je ta dan samo mana gari, babu komai a cikin gidan nan.
Allah ya kyauta.
Kai kai. Kalala kalala.
A tsito tsito. Ga mutumin fa.
The boy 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 diyara boy boy boy.
Irin bolisa ɗin nan ba.
Ya ne?
Na normal kawai.
Ai na fito ina ta duba ku can sama.
Ai muna nan tun tun tun.
Ban gan ku ba. Aka yi.
Abokina fa gaskiya kana bala'i a nan garin fa. Yanzu fa babu inda ba a san ka ba fa. Ka yi sha'aninka haka za su barka.
Tsito tsito, ai banda abinka ka taba gani an ja da mai kuɗi? Ai kana da kuɗi sai ka kashe ɗan mutum. Ka je gidansu ka rufe musu baki da naira.
A ba wannan ba. Dama ne akwai abin da nake son tambaye ku akai shine. Ina yawan ganin ɗan wucin wata yarinya tana. Wata ƴar faraka mai kyau.
Ban gane ta ba amma ina kyauta da san yar gidan Malam Ayuba ce.
Ai in gaya ma in ji Hausawa suka ce sanin hali ya fi sanin kama. Babu tantama su mayyace yar gidan Malam Ayuba. Kyawunta hujja ce, ba sai mun yi dogon tunani wajen ganowa kake nufi ba.
Ina ga haka ne, su manyan nan ne ba. A to ina santa.
Yara boy, an gama kawai.
Ai ka kwabushe take da.
Assalamu alaiki.
Lafiya malam, ina tafiya za ka tsare ni kan hanya?
A haƙuri zaki. Girmamawa ce, kulawa da kuma yabawa yake sa namiji idan ya gama ce ya tsare ta domin ya yi mata magana. Banda Allah ya sa na yaba da ke, babu dalilin da zai sa in tare ki sai dai in bar ki ki wuce ki ta tafiyanki.
Bana buƙatar kulawarka, kuma asali ma ba girmamawa ba ne ka tare ni a titi ina ya mace.
Na sani ba daidai ba ne. To amma haƙuri zaki saboda maganar da nake so mu yi da ke yana da muhimmanci. A idan har maganar ta tabbata to daga ni har ke za mu kasance cikin farin ciki.
Wace irin magana kenan?
Kin san duk inda zuciya ta ga abin da take muradi to za ki ga tana shauki domin ta isar da saƙon da ke cikinta.
Na lura zancen naka yana da tsawo, saboda haka ni ina da abin yi a gida. Ayyuka na can na jira na, ni na tafi.
Ƙwarai da gaske magana ta tana da tsawo. Idan ba za ki damu ba zan so ki bani dama in san gidanku domin in zo in same ki cikin nutsuwa in sanar da ke saƙon da ke ɗauke a cikin zuciyata.
Na lura ka fiye naci, tunda ka nace in ka je can unguwar ka tambaya a nuna maki gidan Malam Liman, akwai mangwaro a ƙofar gidan.
Ka ga tafiya.
To na gode ƙwarai da gaske. Sai kin gani.
'Yan mata a dangare. Har kin fito ne?
Na ji an ce ka zo wurina. Shi ne maza na fito. Na san banza ba ta kai zomo kasuwa, dole akwai dalilin zuwanka.
To wannan kin faɗi gaskiya. Dalilin da ya sa muka zo gurinki, in zo ne da abokaina da ni tare in gaya miki ni ina son ki. Kuma ke ma ki so na a zuciyanki kamar yadda nake son ki.
Ban gane ba. Kana so na kuma kana so na so ka?
To ai wannan ba abin da zaki baki gane ba ne, saboda na san daga kanki, iyayenki, kakanninki gaba ɗaya Hausawa ne. So wawanci ne ke ce min wai ke baki san me nake faɗa ba.
Haba yaro boy. Ai ni a tunanina bai kamata ka zo ƙofar gidan nan ka zage ni ba.
Sai me dan an zage ki, an zage wa'inda ma suka fi ki. Ballantana ke dan an zage ki zaki zo kina wani.
Kalla, in muna magana da ita kar ka har sa baki a ciki. Dan na fuskanci kai maganan ka bata mata rai zai. Yanzu ma abin yi kawai shine ka jira mu a gefe. In mun gama abin da muke mu da mu zo in ya so mu haɗu da kai mu tafi. Ka jira mu a gefe kawai. Ka jira mu.
Ki yi haƙuri saboda yana da ɗan matsala ne. Ki yi haƙuri kawai.
Da Allah ki haƙuri. Kin san wannan maganan ko ni da nake magana ba wai na faɗa dan bata miki rai ba ne. Haka yanayin magana na yake. So ki haƙuri da Allah. And then kuma ga wannan.
To, yaro boy din na ni kaɗai? Wannan ai sun min yawa.
Ai wannan ba akwai ba ne a gurin mu. Ai dai har mu muna nan to kin dinga karɓa kenan.
Dan Allah yanzu na fara karɓa?
Ai kin dinga karɓa kenan.
To, kai amma ku na gode. Kai. To Allah abun godiya. To yaushe za ka dawo?
Eh, da daddare ma dan dawo. Insha Allah. Mu dai kawai ki bar mana gurin ba kuwa. Da mu dinga zuwa.
To Allah ya kawo min kai lafiya. Allah ya tsare, Allah ya kai ka gida lafiya.
Eh, zan dawo da daddare.
Aha, sai ka dawo.
Assalamu alaikum. Ranki daɗe. Hajiya ki haƙuri fa na zo latti.
Au, daman ni makaranta ce da zaka ce min ka zo latti? Ko kuwa rainin wayo ne irin naka?
Ki haƙuri idan maganar da na yi ta ɓata miki rai. Na zo ne musamman domin in sanar da ke saƙon da ke cikin zuciyata.
Zuciya, kullun zuciya, ko dai sunarka zuciya?
A'a, ba sunana zuciya ba. Kawai dai zuciyar ce take ɗawainiya da ni, take ta azalzala ta lalle lalle sai na sanar da ke saƙonta. Ko da ko sakamakon ba zai yi kyau ba.
Au, ashe kai ma dai ka san sakamakon ba kyau zai yi ba, tunda har ka karaya.
Tun daga ranar da na soma ganinki, na ji zuciyata tana ƙaunar ki, ina matuƙar son ki, ina son kasancewa tare da ki.
Ni kake so. Yanzu ka kalle ni ka kalle ka ka ce kana sona. Yanzu malam in banda rashin fahimta irin taka, ina ka taɓa ganin an yi alaƙa da mara lafiya nakashashe da mai lafiya?
Lafiya na ƙalau. Ba ki ganni ba ne yadda nake?
Ina lafiyar take? Ai ban ganta ba. Dan ku wannan kaya ko kwaɓe shi kai ka ajiye na san babu mai ɗauka. Sabida irin lalacewa da suka yi, talauci duk ya musu dauɗa.
An zo daidai gurin. Wai baka ji abin da yarinyar nan ta faɗa ba ne? Ya ta ce ba. Kai kurma ne ko kuwa nana ta maka abin da ta ce? To cewa ta yi ka bar ƙofar gidan nan, kada ka sake zuwa ƙofar gidan nan domin kai talaka ne matsiyaci. Dubi riga jikinka. Idan ka sake dawo ƙofar gidan da sunan ka zo wajen ƴata Sumayya, a rada sai na karya ma kafa. Sha sha sha. Ba ni
Baba, abin da nake so ka gane.
Ka yi mun shuru. Yanzu ina tarbiya a nan manya na faɗa. Kana sa baki baka ma bari na gama ba. Da alamu ba za ka tafi ba ko? Bismillahirrahmanirrahim.
Yawwa baba, yawwa baba, ka kama shi.
In ka sake dawowa. Na kuke na ce? To wallahi kar in sake ganin ki da wannan shedanin yaron. Kar in sake ganin ki, na gaya miki. Ni zan fita, sun na dawo ma dora.
Malam.
Na'am.
Dan abu da tace an bayar a waje kuma baka miƙo min ba. Ai ka dan samun wani abu, malam.
Shine zaki kalle ni ki ce na yi dungu? Dan an ba da dan abin masarufin da bai wuce 20,000 ba ki ce na yi dungu?
Malam, 20,000? Ashe kuɗin suna da yawa.
Ke na san na ma kuɗi ba wai damuwar ki bace. Amma dai za a dan nemo miki abin da bai wuce ke ma ki taɓa ba a to ga su. Sheki.
To malam, falle biyu a 20,000 ka ban falle biyu, malam, ka dan ƙara min mana.
Haba baba ai.
Ke wace ki sa mana baki? Shiga ɗaki. Shiga ɗaki da ce.
Kai dai mai gida damuwanka kaga kuɗi sun zame maka hatimi ka ji daɗi.
Wa ya gaya miki damuwa ta ga kuɗi? Wa ya gaya miki? Ai ido na ba ido na akan kuɗi ba ne. A'a, in same su in mallake su shine zaman lafiya. Eh, ko ba ki gane ba ne?
Da kaga kuɗi malam sun zame maka hatimi, ka dan bata wani abu na malam, tunda dan ita aka ba da kuɗin nan fa malam.
In bata wani abu saboda me? Saboda me zan bata wani abu? A ki daina wannan zancen. Ai bai kamata tun ta yanzu nan mu bata ta da kuɗi ba. Idan kina tunanin wai a bata wani abu ta yi mai da su. Eh? Tarbiyyar da muka yi mata mu ma za ta biya mu ne? Ai ba za ta biya mu ba. Tun ruwa bayan rasuwar dan uwana nake ta tarbiyyar ta, nake ta ciyar da ita. Za ta biya ni ne?
Mutumin nan gaskiya gaye ne. Ke kin san nawa ko ya bani?
To nawa ya baki?
Naira na gugan naira 20,000.
Kawai dan ya ɗauki kuɗi ya baki kuma kina sauri ko kuma ce kina farin cikin kin daɗe baki ga naira 20,000 ba, kawai sai kika sa hannu kika karɓa.
Ke ku ina baki kina ƙin ji. Shi fa ya furta da bakinsa ya ce yana sona. Kin ga kuɗin mutumin da ya nuna yana ƙaunar ka dan ya baka abin hannunsa, ai ba za ka ki karɓa ba.
Ai ni gani nake yi dan saurayi ya zo gidanku ranar farko ya ɗauki kuɗi ya baka ba shi ba ne tabbacin yana son ka. Gaskiya ki canza tunani, ina baki shawara.
Ba wani tunani da zan sauya, ko ke ce karɓa zaki.
Sumayya, tintini nake ta neman ki ban ganki ba. Yaya maganar mu?
Wace magana kenan na manta?
Sumayya, har kin manta?
To wai maganan taka karatu ne ko ku ƙawa'idi ko ahalari da ba zan manta ba. Kai baka ma jin kunyan ka tsaya ka fuskance ni? Har ka ce ka buɗi baki ka ce kana so na? Haɗuwar mu da kai so uku kenan nake ganin ka da wannan kayan. Wani irin talauci ne haka?
Sumayya, in ban da abinki, shi arziki da talauci a duk na Allah ne. Kada ki yi mamaki nan da wani lokaci kaɗan in yi arziki har a rinƙa kwatance na da ɗan ƙaruna.
Sai ka bari sai lokacin da kai arzikin ka tunkare ni.
Haba Sumayya, me yasa kike yin haka? Ai ko babu komai dan uwanki ne fa musulmi. Wulakanci ba shi da kyau.
Haka ne wulakanci? To na barki da shi.
Wani irin ki bar ni da shi? Ke ma kin san ai akwai wanda nake so kuma za mu yi aure da shi.
Haka ni ma ina da wanda nake so. Na riga na zaɓi mijin da zan aura.
A Sumayya.
Kar ka sake kula ni na ce maka. Idan fatar baki bai yi aiki ba, hannu ya isar da saƙo. Daga yau na faɗa maka kar ka sake shiga harkata.
Wallahi umma, ban yi aune ba kawai sai na ji mari tas.
To kai kuma me kai?
Umma, ya zan yi kuwa? Kawai ƙyale ta nai. Saboda da na rama to da na wasu ya fi muni, sai a ce ina namiji na je ina faɗa da mace.
Wallahi yaya, idan har kai ka ƙyale ta, ni ba zan ƙyale ta ba. Ya za a yi tana mace ta kwaɗa maka mari? In aka ƙyale ta wato ta ci banza ma kenan ko? To wallahi ban san ta ba, amma sai na je na nemo gidansu. Saboda haka yaya, kawai ka gaya min ina ne gidansu.
Ba ki da hankali ne? Kika kuskure kika fita a cikin gidan nan sai ranki ya ɓaci.
Wallahi sai na je na nemo gidanta yaya.
Ke? Ba ki da hankali ne? Ina miki magana ki sai za ki je ki me?
Haba dan Allah yaya. A ce kana da kamata a garin nan, a ce wata mace kamata za ta zo ta dinga maka irin wannan har ta kwalla maka mari, wallahi sai na je.
Kaga, idan har baka bar ta ta shige ba, zan yi fushi da kai.
Ya za a yi tana mace ina mace ba zan je ɗaukan maka fansa ba? Ai maganin shege sai ɗan cin uwa wallahi.
Yawwa ƴata, shige ki tafi, in kika je ki daka ta da kyau. Allah miki albarka. Wannan ai raini da wulakancin yayi yawa.
Lafiya za ki shigo mana gida ko sallama babu?
Shi har kina da sanin addini da zaki ɗaga hannunki ki mari yayana?
Su masu yaya an ji jiki. Bari na faɗa miki, yayan naki karfa ne. In ban da warin dauɗa da talauci da yake tattare da shi, me a gurinsa?
Abin da kika faɗa kenan? To yau sai kin san cewa kin gaya ma yana.
Tashi, tashi. Me ya faru kika shigo har gida kike doka min ya?
Ita akan me za ta dinga marin yayana? Wallahi tallahi ki gaya mata. Ke ta lahira ya fi yarinya nan.
To fita mana daga gida.
Ba zan tafi ba. Ai wallahi tallahi.
Wannan yar gidan wace? Yar gidan waye wannan yar? Iye?
Ƙanwar Jamilu ce.
Me ya haɗa ku? Yi shiru, yi shiru mu je. Sannu kin ji Sumayya? Daure ya zaki yi. In ba ka ba cikin zai miki tsami sosai. Ka hannun. Daure, daure. Daure ruwan zafin ya shiga ciki.
Salamu alai kai.
Wa alaikum salam.
Me ya faru? Sumayya? Me ya faru da Sumayya?
Malam, muna zaune wata makwaciya ta biyo Sumayya gida ta mata dukan fitan arziki. In ban da Allah taimaka da mutane a gidan nan sai dai mu tsinci gawa.
To akan me ta yi mata za ta biyo ta gida ta dake ta?
Kawai malam, abin da na sani ta ce ne ta zo ta ɗauki fansan abin da take wa wanta Jamilu na nuna halin rashin ko in kula.
Ɗaukan fansa ne sai zama hada duka? Wace ce yar gidan uban wane ne? To wallahi ba zai yiwu ba. Wallahi ba zai yiwu ba. In duk garin nan gatan su ne zan fita yanzu nan sai an yi ta ta kare. Wallahi ba zai yiwu ba.
A'a malam, kar ka je. Yanzu in ka je su ma za su zo. Mu ma za mu kuma komawa. Kaga za a yi faɗan da ba ido. Ka bari a hankali in ƙura ta lafa za mu ɗauki fansa a hankali.
Kuma kin kawo shawara fa. To yanzu saurara. Duk kina ta daddanne mata yanzu saboda Allah kin bata magani ta sha?
Ban bata ba.
To shikenan, shiga ki nemo ko dan kaɗan in je in siyo mata magani.
Malam, da kuɗin ai da tuni na saya na bata, ba za ka zo ka samu haka ba. Kai ai da kuɗi a gunka, ba ka son kashe kuɗi kai dai. Yanzu kuma
A'a ya isa, ban san gori. Bismillah.
Yanzu kuma tilashin wuya makoko tun da jinya ne dole ka so. Sannu kin ji? Sannu.
Sumayya, ni ko ina so in baki shawara.
Ina jin ki ƙawata.
Akan maganar rayuwar da kike ciki ne Sumayya. Kin ɗauki kuɗi kin fifita shi akan mutunci. Kin ga kuɗi fa ba mutunci ba ne.
Yau kuma naki wa'azin akan kuɗi ya tsaya?
Ni ba wai magana ta akan kuɗi ba ne. Amma akan rayuwar da kika ɗauko ni. Tsakani da Allah ni dai zan gaya miki gaskiya kuma ba zan gaji da gaya miki ba. Kin ɗauki rayuwarki gaba ɗaya kin karkata shi akan wannan ƙazurgumin jahilin. Ga wanda yake son ki tsakani da Allah, kuma kin san Jamilu fa yayi makaranta.
Wannan da ko sunan shi ba zai iya rubutawa ba? Jamilu da ya yi makaranta tun daga firamare har zuwa university?
In banda abinki ƙawata, dan in yana da ilimi, kin taɓa ganin inda aka dafa ilimi aka ci, ko kuma aka cire ilimi aka sai abu na jin daɗin rayuwa da shi?
Ko kin ki ko kin so Sumayya, ba za ki taɓa haɗa mai ilimi da jahili ba. Wallahi mai ilimi zai iya mallakan abin da mai kuɗi bai isa ya mallake shi ba.
To sai ki bari sai lokacin da ya mallaka ya tunkare ni. Kai ƙawata, ko dai ya baki wani abu ne kike masa kamfen a kai?
Wallahi ko ɗaya, ni ban taɓa ma keɓewa da shi ba. Hasali ma tun ranar da muka haɗu da shi ni har yanzu ban ƙara ganin shi ba. Ni dai kawai ina baki shawara ne akan hanyar da kika bi, wallahi ba mai ɓullewa ba ce.
To yanzu hanyar dai a buɗe take, sai ki bari lokacin da ta kulle sai ki bani hanya mu tafi.
Kai. Ina. Gaskiya Umma, ina ga lokacin bari na garin nan yayi.
Ka tafi ina kuma?
Ai Umma, tsangwaman ne yayi min yawa. Sai ka ce mu kaɗai ne Allah ya jarraba da talauci. Shikenan dan ba mu da kuɗi kawai sai abubuwa su ta faruwa a irin wannan yanayi.
To ai shi arziki nufi ne na Allah. Duk inda kake in Allah ya arzikin ka yana wajen zai zo ya sami.
Umma, ka zauna ka naɗa ƙafa ka ce arziki zo ya same ka fa ba daidai ba ne, kuskure ne wannan magana. Dole ka fita ka je ka nema. Kuma mun yi magana da abokina, ya bani lambar wani mutum a birnin. Ya tabbatar min idan na je insha Allahu aikin zai iya samuwa.
Yaya, idan har dan zaka je ka huce ma kanka takaici ne, ina bayan ka 100%.
To Jamilu, ni dai ba abin da zan ce ma, illa na ce duk inda kake ka ji tsoron Allah. Ka zamana mai riƙe sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka riƙe alƙawari, duk wanda ya baka alƙawari ka riƙe. Ina kuma maka fatan alkhairi akan abin da zaka je nema. Allah ya taimake ka ya baka sa'a akai. Shikenan, yanzu kana ganin yaushe zaka tafi?
Gobe insha Allahu.
A'a, yaya da wuri haka?
To ko in tsaya sai shekara mai zuwa.
A'a yaya, ni dai ina maka addu'a idan ka tafi, Allah ya baka abin da ka je nema. Allah ya ba da sa, Allah ya sa kuma ka samu kuɗi, ka auri macen da tafi Sumayya kyau.
Assalamu alaiki.
Lafiya malam na ganka a ƙofar gidanmu? Ko kai ma ka zo ka yi min dukan ne?
A'a, ni ba dukan ki na zo in yi ba. Na zo ne da baki haƙuri akan abin da ƙanwata ta yi miki. Ta aikata hakan ne ba da yawuna ba. Sannan kuma ina so in sanar miki, gobe insha Allahu zan tafi birni, zan je in ga yadda abubuwan za su kasance. Kuma nake daɗa so ki sani a maganan soyayya da ke tsakana da ke, na janye wannan maganan, na haƙura.
Shi daman wahalalle bai san yana wahala ba. Ina ruwata da tafiyarka da har za ka zo ka faɗa min.
To Malama Sumayya, sai na ga kaman hakkin tarayya ne yasa ya zo yake faɗa miki haka. Inda bai san ki ba, a tunanina ba zai zo ya faɗa miki cewa zai yi tafiya ba.
To ɗan iya, sarkin bayani.
Kamar yadda kika ji ya faɗa, to maganar shi haka take. Ina kuma daɗa tabbatar miki da cewa na haƙura da maganar soyayya tsakanina da ke.
To sai me, ta fi nono fari. Kuma ina so ka sani in za a shekara 100 cin mutuncin da kuka yi min, in Allah yadda sai na rama shi. Ikon Allah. Wannan mutumi da nacin tsiya. Ka tafi can ka ƙara.
Wai kai me yake haɗa ka zuwa gurin Sumayya ne?
Ba magana ake maka ba ne kana kallon mutane.
Ko kana so gwada mana kai kana da ƙwarin gwiwa kenan ko? Daga yau sai yau. Wallahi mun ƙara ganin ka gun Sumayya sai na lahira ya fi ka jin daɗi.
Sumayya kenan. Ke kin san irin sanda nake miki kwa?
Sai ka faɗa.
Kamar yaro ne ɗan yayi a ce da a raba su da madara. Ke kin san ya zai ji? To irin sanda nake miki kenan.
Ko?
Ke ba kya ganin irin ma inda muke tafiya a cikin garin nan muna ɗan zazzagawa ana ta kallon mu, munafukai suna ta nunnuna mu. Ai wallahi tallahi sai na siya miki mota ma mai kyau ko da irin kiran Volkswagen nan ne.
Mota kuma? A ƙauyen nan? Kai ma ka san abu ne mai kamar wuya.
Shi yafi sauƙi ai ni a gurina. Kuma duk a cikin so ne. Duk a cikin so ne a gurina.
Amma akwai wata magana da nake so mu yi ni da kai.
Ina jinki.
Babana fa yana ta maganan cewa in fito da wanda zan aura. Kuma na faɗa masa kai ne. Ya ce min duk ran da Allah ya kawo ka, to na faɗa maka cewa ka turo da magabatanka.
Ba damuwa, ba damuwa. In dai wannan magana ne kan ai ba damuwa. Sai dai gaskiya ba na tafi Ingila. Su kuma ƙannin iyayena duk sun tafi umara. Kuma umaran nan wata 3 da su.
Wata 3 kuma? Ai shi malam labaran da ya tafi kwanaki bai kai wata 3 ba.
To su malam labaran ba maka talaka suke zuwa ba? Ni fa iyayena fa nake miki fa. A'a. Mutane suke zuwa Ingila kuma sabi Saudiya, ai su malam labaran suna su makan talakawa ne. Ki yara ki haɗa ni kuma malam labaran. Ai nasu makan talakawa ne.
Allah ya dawo da su lafiya.
Hawa abin da ake faɗa kenan tuntuni, amma kuma mutum wani wai wani malam labaran wani na san ni dai na ga miki. Dama ina so in gaya muku wani magana. Yarinyar nan fa ta ɓaro aiki.
Kai kai, wani aiki kuma ta ɓaro?
Wayan turo iyayena gidansu. Ka ji dariya kuke yi? Ba abin dariya ba ne fa.
Lallai ta ɗau da alaba ganmu. Waye gaya mata zaka aure ta? Ko ta manta ita ƴar talakawa ce?
Ni ma dai abin da na gani kenan, my brother. Ai kawai ƙwarya ta bi ƙwarya ai. To mecece amsar ka da ta faɗa maka haka?
Ai Alhaji, kawai dakulo ta ne na yanka mata bisa na kaɗa ta, na ce mata ai iyayena suna Turai. Sai nan da bayan wata 3 za su dawo. Sun dawo turan tura su.
Amma lallai ka cika ɗan duniya. Amma kuma ta yadda.
A ka duba magana da kake. Ba dole ta yadda ba. Ai bizar yara boy ai me tsada ce ai, ina gaya ma ai. Ai tun da tun farko ya siya imaninta da cash. Alhaji, ai dole ta yadda, I tell you, dole ta yadda ai.
Bisa na ne ba. Alhaji, to banda haukansu ma su mata an gaya musu turo iyaye kawai daga ka zo ka ga yarinya yanyanya an yi magana ita ce ka turo iyaye, to an gaya musu turo iyaye abu ne mai sauƙi, ko kuma an gaya musu iyayen abin za su yi.
Abokina, Ka dai bi a hankali, kar ta yi saurin gane yadda aka yi. Aure ya tashi don dole ba ta yi niyya ba.
Shi ma yana da hujja.
Kai sita banda kai ya mara ta tashi. In ta tashi mun zama gaba yake.
Aya, the boy boy, the boy boy, the boy boy, the boy boy.
Sumayya, wai ke dan Allah me yake damun ki ne?
Damuna kamar yaya, me kika gani?
Magana dai ya baza gari an ganki ke da yaro boy kuna tafiya tare?
To sai me? Dan an gani da yaro bai muna tafiya a hanya, wani mugun abin aka ga muna aikatawa? Kai, mutanen ƙauyen nan da munafunci suke.
Ba an ce kuna aikata wani mugun abu ba ne. Amma in dai aka gan ku tare da shi kuna tafiya, zargi zai iya shiga, kuma kin ga zargi ba shi da kyau.
To ya shiga man, ni ina ruwana. Kin ganni nan? Babu mahalukin da ya isa ya raba ni da yaro. In dai akan yaro ne, duk abin da za a faɗa sai dai a faɗa. Kuma duk abin da na ga dama shi zan aikata a ƙauyen nan. Babu mahalukin da ya isa ya raba ni da yaro.
Sumayya kenan. Wallahi ni dai ba zan gaji da faɗa miki gaskiya ba.
To na ji, na gode, amma in ba za ki damu ba, kar ki sake zuwa kusa da ni. Tunda na lura baƙin ciki kike da ni.
Sumayya, baƙin ciki kuma? Wani irin baƙin ciki? Ni wallahi bana miki baƙin ciki, babu abin da nake faɗa miki bayan gaskiya, saboda gudun kan rayuwanki ta shiga wani hali ki zo kina da kin sani.
Ke, ni fa akan yaro boy zan iya komi a ƙauyen nan, saboda babu mahalukin da ya isa ya raba ni da yaro boy. In dai maganan yaro boy zaki riƙa min a gidan nan, kar ki sake zuwa kusa da ni. Ga ƙofar gida a buɗe yake, ki kama hanya ki fita.
Yanzu Sumayya, akan yaro boy yasa kike ci min mutunci? Kin manta yanda muke da ke? Dan na faɗa miki gaskiya? Ni na san irin zaman da na yi da ke, babu abin da nake gaya miki bayan gaskiya. Amma tun da haka kika ce, ni na tabbata za ki neme ni don neman mafita, kuma na san akan wannan gaskiyan da nake gaya miki zan fita. Sai an jima.
Sha sha sha. Duk yanda aka yi baƙin ciki kike saboda halin da kika ganna a ciki.
A Sumayya, ina so in tafi birni, amma ina so inda son samu ne mu tafi tare.
Tab, ai iyayena ba za su banni na je ba.
Haba Sumayya. Amma da ci da su barki mu tafi tare, ai da na ji daɗi.
Ba komai ai. Duk ran da Allah ya sa muka ɗaura aure, ka ga ma sai na koma can da zama a bina.
Haka ne?
Kuɗin nan da ka bani na ba mama da baba. Suna ta murna, sun ce na ce maka sun gode, Allah ya saka da alheri.
To ai kuɗin ba yawa. Inda a ce ma sun barki mu tafi birnin, ai da kin samu da yawa. Kuɗin gaskiya ba yawa.
Yau ina abokan naka suke?
Abokaina suna gida. Suna gida suna ta huta suna baccin su. Kuma tunda na ga birnin nan ba tafiya da yi ba, ai gwara kawai ni in je in same su ma. Yi ta baccin ma kawai wallahi.
To shikenan. Ka gaishe su.
Haka da ki faɗa? To kin makanki tana haka da ki faɗa. Yau ko ba za ki samu ko sisi ba. Kin gama tafiya na.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a. Ya Yusuf.
Ya gajiya?
Lafiya ƙalau.
Gida?
Lafiya lau.
Ya kuke?
Lafiya ƙalau.
Kwana biyu.
Alhamdulillah.
Yusuf, kai ne a gidan namu?
Wallahi. Ina wuni yau?
Lafiya ƙalau.
Gajiya?
Lafiya.
Mun same ku lafiya.
Lafiya ƙalau. Kin bar shi baki samo mishi wani abu ba.
Bari ki go mai ruwa.
Ba damuwa, ba damuwa. Na gode.
Sannu da zuwa.
Dama na ce bari in zo in duba ku ne in gaishe ku saboda kwana biyu ban zo na gaishe ku ba.
Allah sarki. Mun gode, Allah saka da alkhairi. Lallai ka riƙe alƙawarin amininka. Allah ya bar zumunci. Mun gode, Allah yi wa rayuwa albarka. Sannu.
Ai ba komai. Saboda duk ƙauyen nan ai bani da aboki da ya kai shi.
Haƙƙo.
Shi yasa na ce bari in zo in duba ku in gaishe ku.
To mun gode sosai.
To ga wannan. Kwaɗan siya ko ɗan wani abu da shi.
Allah yi wa rayuwa albarka.
Amin, amin, amin.
Mun gode ya Yusuf.
Yawwa, ba komai.
Allah ya saka da alheri.
Ba komai.
Allah ya baka kai ma masu maka.
Ba komai, sai an jima.
Allah sarki.
Kin ga mama ya ba mu.
Wallahi Allah saka yi ajiye ki je ki dan kasuwa ki dan yo mana cefa dai daman ba komai a cikin gida.
Ajiye mana. To Umma.
Allah ya saka ma da alheri.
Ne zaki zubar min da ruwana.
An zubar sai ki duk abin da zaki.
Abin da kika ce kenan? Wato ke neman bala'i ne a gaban ki ko?
Eh, shi yake gabana, shi ya kawo ni.
Ke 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 ke. Me haka? Da girman ku kuna faɗa.
Kana kallo yarinyar nan na ɗiba ruwa na sha wahala na cika bokati ta zubar min.
Ita ce ta bi ni har gidanmu ta ci min mutunci, kuma na ɗau alƙawarin duk ran da na same ta sai na rama.
To wannan abun kunya ne ai. Sai a ana yaran ku a dandali ai. Ko samari cikin ku suna muku dariya.
Banza kawai.
Ya ce banza, na dai faɗa miki kan na sake ganin
Allah ko ya kama gaban ki. Ba kwa ji. Ba kwa ji.
Sai na hana ki ɗiban ruwa a
Daga yau sai yau na gaya miki, babu ruwanki da ita. In ma kin ganta a hanya in ya kama ki gudu ne to ki gudu.
Haba mama, in gudu. Mama fa ita ta fara fajana da faɗan nan fa. Ita kuma take ikirarin duk sanin ta gani a hanya sai ta rama abin da na mata. Ni kuma shine nuna mata har yanzu akwai bambanci tsakanin ni da ita.
Ka ji sakarci. In ban da sakarci ina ya mace da faɗa akan titi. Ai wannan sakarci ne babba. Kina ganin hakan jarumtaka ne? Wannan wawanci ne gabaki ɗaya wallahi.
Mama fa ita ta fara jana da faɗan nan fa.
Da ta fara kuma sai kuma ki biye mata? Ko da ike ba laifinki ba ne, laifina ne tun farko da na nuna amincewa ta akan ki je gidansu. Ko da ike ba na hakan ko dan wani dalili ba ne, na hakan ne saboda ki gwanda ke akan shi Jamilu namiji ne. Idan mutane suka ga yana faɗa da ita za a ɗauka ya ci zalunta ne. Amma daga yau sai yau babu ruwanki da ita. Idan kuma ba haka ba wallahi zan yi fushi da ke.
Shikenan mama. Insha Allah na fita harkar ta. Ba zan ƙara kula ta ba.
To shikenan.
Ke wace irin shashasha ce? Ki tsaya ta dukan ki, ke ba za ki rama ba?
Mama, ina tafiya ne fa kawai ban yi aune ba, sai na ji an biyo ta bayana, aka rufe ni da duka. Kafin na ankara aka yada ni a ƙasa.
To gaskiya ba za mu lamunta ba. Don tura ta kai bango, abin yayi yawa. Gaskiya ba zai yiwu ba. Yaya?
Mama, tana ciwo.
Kuma baki taɓa kukan ciwon kai ba Sumayya. Sannu. Sannu kin ji?
Zan shiga daga ciki.
Shiga ciki ki kwanta ki huta. Shiga ciki, shiga daga ciki. A ya ba zuciya kaman ba jinin malam ba? Haba. Abin ya isa. Ina. Allah ka malam gidan nan.
Yaya dai? Lafiya irin wannan kira haka da gaggawa ai sai ki sa gaba na ya faɗi. Me fa?
Jikin Sumayya ne zafi. Ke yasa na aka a kira ka.
Jikin ta ya zafi.
Zuwa ta suka yi damba da kanwar Shamsi, Sumayya kanwar Jamilu. Ta da ta zauna ta fara kukan ciwon kai, ta shiga ta kwanta. To yanzu na jikin nata ya zafi kau. Ke yasa ce a nemo ka.
In ban da ke saboda Allah, in jikin mutum ya zafi a irin wannan yanayi ai sai a nemi ruwan sanyi a dan daddanna sai jikin ya sauka ai.
Malam, ruwan sanyi kuma?
Ruwan sanyi ai yana magani ko?
Ka dan samu mata magani dai ta haɗiye ko? Jikin nata fa yayi kau sosai, yayi zafi.
To shikenan. Duk fa wannan matsalar fa bai wuce fa a ce irin zazzaɓin cizon sauron nan da ake ta bayani a birni ba ne ba. Duk bai wuce shi ba. Yanzu dai bari in je in samo mata ararrabi a jiƙa mata ta dafa mata ta sha. In Allah da za ta samu sauƙi.
Malam, ararra.
To in ba ararrabin ba me muke da shi mu?
To.
Ki kira da matsala wallahi wani lokaci.
Oh, amma ga gida ga gida sai ki ki shigowar mutane. Abin da kike yi fa wallahi ba kyau.
Ƙawata, kin san inna sai a hankali. Ban ma faɗa miki ba.
Eh.
Ke kina jin abin da nake ji kuwa?
Me kike ji kuwa?
Ai abokiyar faɗanki tana cikin wani mawuyacin hali.
Ke kuma in banda abinki wace ce abokiyar faɗata?
Kina da abokiyar faɗan da tafi Shamsiyya ce?
Tsaya. Me ya same ta?
Baki ma san zancen ba kenan. Ai Sumayya bata da lafiya, tana cikin wani mawuyacin hali na mutuwa.
Yawwa, Allah na gode maka. Allah ya ƙara. Ke Allah ma ya sa ta mutu.
Subhanallahi, fatan mutuwa kike mata? Ki tuna fa. Ke ma fa mutuwa zaki, ba jiran duniya zaki ba.
Ai gani na yi wannan annobar bai kamata a ce tana cikin duniya har yanzu ba.
Yanda kike mata kallon annoba, wasu suna mata kallon kyakkyawan fuska. Don haka ina roƙonki kar ki bari sheɗan ya shiga zuciyanki. Ina roƙonki da ki janye gaban da ke tsakaninku da Sumayya. Don haka addu'a zaki mata.
Ki roƙi Allah kuma ya kare ki daga halin da ta shiga.
Amin. Allah ya kare ta, Allah ya bata lafiya. Mu ma Allah ya kare mu daga cikin annoban da ta same ta.
Amin, sai yasa ina son ki yar uwa saboda wata ran kina jin shawara.
Ko? Ba kya so in ji annoba?
A ba na so gaskiya ki dinga faɗa.
Lallai ka. To ke ki ba ki taya ni tsintan nan ba dan Allah dan Annabi.
Bari in taya ki.
Rambang, rambang, rambang. Kam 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 bang ja, kam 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 bang kan chet, tang bang chum bang, chai se kana anti ko mang mun jit, balang anti, balang anti, turum bang, turum bang ban, tang kan ya. Ramang da, ramang da, rantang dang ba tungwa, magan dang rangan tungwa, magan dang jangang tungwa. Tang mo, tang mo, tang mo, taye, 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 rangama, rangama. Tangam, rangmat, tangmat. Tangama zabat, rangandama, rangandama, tangrabut, rangabe, tangrabe, tangrandama, tangraba, rang, tupasam rang, tangre, tangamat, tangre.
Ni wannan surkullen da kake ta yi ban fa gane mishi ba. Ka yi min bayani ya aka yi ka shiga nan ɗakin nawa, yaya ka ganta ta samu sauƙi?
Wannan abu ya shiga cikin yaron a sosai.
A'a, faɗa suka yi da wata ƙawata. Daga nan sai ciwon kai, sai jiki ya yi zafi kwana 4 3 da suka wuce shine muka kira ka. Yanzu menene ta samu sauƙi?
Menene sunan yaro? Menene sunan yaro da ya fada da yaron?
Sunanta Shamsiya.
Tafi ka nemi yaro wannan shine ya kama yaro naka da mayu.
Inna lillahi wa inna.
Da mayu.
Maita?
Mayu.
Mayu. Rama ka bere. Tafi ka nema shi.